بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi muku barka da kasancewa tare da shafin rediyo na ABS. Kamar kowane lokaci, a yau ma mun dawo domin gabatar da shirin nan na Najeriya Ina Mafita, inda muka saba tattaunawa akan matsalolin da suka addabi ƙasa, musamman ma arewacin Najeriya, waɗanda suka haɗa da matsalolin tsaro da na tattalin arziki. A yau ma za mu gabatar da wannan shiri ne akan wata gagarumar matsala wadda ta kunno kai kuma ake ta tattaunawa a kanta a tsawon lokaci, kusan sama da shekara ɗaya kenan. Wannan matsala kuwa ita ce matsalar ƙoƙarin yaɗa abincin GMO, wato genetic modified organism, wanda bai ɓoyu ba ga dukkanin masu bibiyar shafukan sada zumunta. A ɗan tsakanin nan tattaunawar ta dawo, duk da an ta yin ta a kwanakin baya. To akan wannan ne za mu tattauna, inda a yau kamar kowane mako muke tare da Dr. Shamsuddin Hassan namu na kullum kullum, masani kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sannan kuma muna tare da wani babban baƙo, wato Malam Umar Abubakar daga jami'ar Agriculture, wato Federal University of Agriculture da ke garin Zuru, wanda shi lab scientist ne, principal ne lab scientist a ita jami'a ɗin. So daga cikin abubuwan da za mu tattauna a yau ɗin, wanda za mu, wato nuƙuɗoɗin da za mu taɓa shi ne akwai alaƙar abinci daga wata tattaunawar tamu mun yi mata taken. Ga Malam Doctor nan ya samu damar ƙarasowa.
Assalamu alaikum.
Malam Doctor, wa alaikum salam, barkanku da ƙarasowa.
Sannun ku Malam Mahadi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. So insha Allah, kamar yadda nake gabatarwa shine taken tattaunawar mu ta yau shine ƙoƙarin yaɗa abincin GMO a wannan nahiyar, menene manufa kuma ina mafita take. Daga cikin nuƙuɗoɗin da za mu tattauna akwai, za mu fara taɓo tushe, wato menene alaƙar abinci da gina jikin mutum da kuma inganta lafiyar shi. Wannan shine tushe. Daga bisani za mu gangaro mu ji menene mahimmancin cin abinci lafiyayye kuma ingantacce ga lafiyar jiki da kuma tunani. Sannan kuma za mu gangara mu ji shin menene ma GMO ɗin, kashe-kashen shi da kuma dalilin ɓullarsa a wannan yanki musamman, da kuma ire-iren shi da ake da su a wannan ƙasa zuwa yanzu. Daga bisani kuma za mu ji aibin su wannan abinci na GMO da kuma aibin su ga ƙasar noma da kuma tsirrai, bayan mun ji irin yadda suke da kuma wanda ke da akwai a ƙasa. Sannan kuma wane yanayi manoma za su shiga idan ya zamo an raba su da iri na asali, sun karɓi wannan iri na GMO. Sannan kuma daga ƙarshen ƙarshe, ko in ce kusa da ƙarshe, za mu ji menene manufar kawo shi wannan abinci na GMO a wannan nahiya. Daga ƙarshe kuma mu yi ƙoƙarin bayyana mafita bakin gwargwado. To Malam Doctor, insha Allah fatan baƙonmu yana hanyar ƙarasowa.
Eh, lallai mun yi magana da shi ɗazu, yake cewa network yana ba su matsala. Na ce musu to su dai ƙoƙari su hau, saboda dama amfanin gayyato ƙwararru saboda wani abu ne da ya shafi kimiyya. To amfanin gayyato ƙwararru shine su yi bayani a ilmance wanda su fannin su ne, ta yadda al'umma za su fahimci abun fahimta mai zurfi tukunna. Mu kuma irin mu 'yan karambani sai mu hau da kanikanci.
To ai ina ganin da kanikancin za mu fara.
Gaya kuma Gaya kuma har yanzu bai
Tunda babban baƙo bai samu damar shigowa ba.
Gaya kuma har yanzu bai samu hawowa ba.
Na'am. So Mu sani ba za mu fara da point ɗinmu na farko kenan, ko kuma dai za mu ɗan tsallaka mu je bayani akan GMO ɗin, saboda wannan da zai fara da shi bayani akan alaƙar abinci da gina jikin mutum da lafiyar shi, da zai ɗan fi ba da ma'ana. To amma kuna iya farawa.
To, Kafin shi namu baƙon ya ƙaraso, za mu yi karambani shiga layin da ba namu ba.
muna iya fara, Malam Doctor.
Za mu iya cewa a taƙaice, a halin da muke ciki yanzu, mu wannan al'ummar da muke ciki, daga 2010 zuwa yanzu, ko ma abun da ya wuce wannan, amma dai mafi yawanci daga 2010 zuwa yanzu ne abun ya fi tsanani. Mafi kaso mai yawa, bari mu ce haka, kaso mai yawa ko kuma kaso mai girma na abinciccukan da muke ci, daɗa abincin nan tsirrai ne ko kuma ‘ya'yan itace ne da ma wasu ganyayyaki, musamman abinciccukan da ke zuwa a cikin gwangwani ko roba ko jaka, ko kuma abinciccukan irin waɗanda ake ce ma processed foods.
Food.
To kaso mai yawa nasu daga shekara 14 zuwa yanzu, kaso mai yawa nasu, har da ma nama da ma wasu daga cikin maganuka, musamman irin maganukan ciwarwata masu wahala, irin kamar maganukan da suka shafi ciwarwatan shuga. To ana samar da abinciccikan ne ta hanyar GE, wani abun da su malaman kimiyya ke kira da GE, wato genetically engineered foods ne. Wato abinciccuka ne da bil'adama ya yi amfani da fasaha ta kimiyya ya taɓa yanayin halittar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci abinciccikan tun asali. Wato ya shigar da nashi karambani a cikin abinciccikan, a cikin ƙwayoyin halittar waɗannan abinciccikan, da manufat magance wata matsala. Haka suke cewa za su yi shi ne domin su magance, misali suna cewa suna ƙoƙarin kawo maganin matsala abin da ya shafi ɗumamar yanayin da ke kawo ƙarancin ruwa, ko kuma matsalolin da suka shafi ƙasa, ko kuma matsalolin da suka shafi abun da ya shafi haki a gona, ko kuma ƙwari. To bari su kawo wani abinci wanda zai zama yana resisting waɗannan yanayyukan, ko kuma abun da ya shafi yawaita abinci, wato ya zama abincin gaya ya zama yanzu abundant da yawa. To sai a ƙirƙiri wata hanya ta kimiyya da za a je a gurɓata waɗannan ƙwayoyin halittar wannan abincin ta hanyar biotechnology, ta shigan mashi shi wannan abincin na asali, za a shigar mashi da wasu sinadaran da asali ba da su yake ba, domin a canja mai yanayi, a canja mai ɗabi'a. To za mu iya cewa Eh, a mai kanikanci.
Kanikanci.
A taƙaice, ga irin namu bayanin na irin layman's waɗanda ba layinsu ba ne, to wannan shi ne ake kira da genetically engineered organisms ko kuma food, ko dai ma menene dai suke kira dai, suna musu sunaye daban-daban, kashe-kashe ne. Sannan abinciccikan da suke yi ma, suna yi ma tsirrai, suna yi ma abun da ya shafi wurin fitar da mayuka, mai. Mafi yawanci waɗannan mayukan da mutane ke amfani da su da ake kira da vegetable oils, mafi yawanci ba mayuka ne na ɗabi'a ba.
Mayuka ne da ake amfani da chemicals a tatso su daga wasu ‘ya'yan itace da ma wasu hatsi wanda ga al'ada ba a cika fitar da mai a cikinsu ba, to sai a yi amfani da wasu dabaru da wasu sinadarai a tatso abun domin ya fitar. To waɗannan abinciccikan ga zahiri manufofin da ake yaɗawa waɗanda su ne aka ce sanadiyyarsu aka yi waɗannan abinciccikan, za a ce manufofi ne ba masu matsala ba. Amma idan aka tona, to sharrin da ke kwance a ciki, musibar da ke kwance a ciki wadda za ta auka ma mutane da muhalli da tsirrai da ma dabbobi, wadda za ta canja yanayi da ɗabi'a, to abun ba ma wanda ya isa ya iya iyakance ko kuma ya iya tantance aibin da waɗannan abubuwan za su haifar. Musiba ce iya musiba, bala'i ne wanda ta ƙarƙashin shi suke son su canja gabaki ɗaya yanayi da ɗabi'a, ba wai ta abubuwan da ake nomawa ba, hatta da itace. Saboda daga cikin abubuwan da waɗannan abinciccikan suke yi ko kuma maganikan da ake amfani da su a gona na irin wannan suke yi shi ne, akwai kashe hakukuwan da ba a buƙata a gona. To daga ciki kuma akwai kashe ƙwarin da ba a buƙata a gona. Alhali su kuma waɗannan ƙwarin a halittar da Allah ya yi ma wannan duniya ɗin su ne kariya, bari mu kira su haka, da yake duk muna yin abun ba tunda ba a kimiyyance muke magana ba, mu dai muna yi ne daidai gwargwadon fahimtar mu, amma dai yadda mutane za su gane, su ne kariya, kamar yadda ake ɗauko motar dako a ɗora mata wani abu daga wani muhalli ta kai shi zuwa wani muhalli. Misali irin masu kawo kaya daga Lagos su kai Kano, motoci. To waɗannan ƙwarin da ke baje a cikin dazuka da gonaki su ne kariyar da ke ɗauko sinadaran da ‘ya'yan itace da sauran ganyayyaki da sauran hakukuwa waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta domin su amfani mutum a wajen abinci ko magani. To waɗannan ƙwarin su ne ake amfani da su wajen dakon waɗannan sinadaran daga wannan icce da wannan furen da wannan hakin zuwa wancan hakin. Ta sanadiyyar sai ya zama an samu waɗannan ‘ya'yan itacen ko tsirran sun samu abun da suke buƙata na su haihu. Wanda da gefen masu kimiyya suna kiran abun da suna pollination. Wanda in babu shi, to dukkanin tsirrai da ‘ya'yan itace da sauran abubuwa za su iya canjawa. Sannan za a iya samun wasu abubuwan ma su ɓace, su mutu, sai a samu canji na ‘ya'yan itace da tsirrai da ganyayyaki waɗanda ba ma noma su ake ba, saboda ƙwarin da waɗannan halittu za su kashe. A nan ina magana ne kawai game da abunda ya shafi wani ɓarayi ɗan kaɗan daga cikin ayyukan da wannan za su yi wanda bai shafi bil'adama kai tsaye, za mu ce ya shafi kila yanayin halittar da kuma ɗabi'ar itace da kuma tsirrai da shuke-shuke.
Amma inda misali za mu tona ne, duk da ban sani ba ko masu Malam Hari suna jina, don haka kamar shi ma ya sauka. Amma inda za mu tona ne, kamar a yi magana asalin ayyuban da suke bayarwa, duk da ban san ko tambaya ta gaba tana zuwa ba.
Ina jin ku, Malam. Muna tare.
Na'am.
Eh, muna tare.
Ban san ko tambaya ta gaba za ta zo wannan ba, amma daga cikin abin da nake so in ankarar da mutane su gane shine, idan za a ƙirƙiri wani abu, musamman wanda ya shafi abinci da magani, a ƙa'idar da ilimin kimiyya ya tabbatar, abun nan ana zuwa lab a yi bincike a samu tabbacin cewa yana da aibi ko bai da aibi zuwa ga bil'adama da kuma kewayen shi. Bayan an yi bincike, sai a fahimci to wane miƙidari ne amfanin shi ko rashin amfanin shi yake ga bil'adama, me zai iya haifarwa na cuta ko amfani ga bil'adama. To Malam Hadi, ka san wani abin mamaki?
A'a, sai kun faɗa.
Wannan GMOs ɗin, duk da abu ne wanda kai tsaye ya shafi bil'adama saboda abinci ne, da hukumomin da suka tashi ƙirƙiro shi, musamman a Amurka tunda nan ya fara, da kuma Turai ta Yamma, da hukumomin da suka tashi ƙirƙiro shi suka ƙirƙiro shi, hukumomin da ke kulawa, ya Allah, sun ɗauke mana wuta. Hukumomin da aka ba su damar, ai ana ɗan gani na haka haka ko?
Eh, ana gani.
Yawwa.
Ana gani.
Kamar ita a Amurka, hukumar da aka ba ta dama, wato FDA, kamar irin NAFDAC kenan a nan. Ita aka ba ta damar ta kula da abinciccika da sauran abubuwan da suka shafi dai waɗanda bil'adama ke ta'ammuli da su na kayan shafe-shafe ne ko kayan kwalliya da sauransu. Sun ƙi yadda su bayyana wa mutane aibin waɗannan abincin, sai bilhassali ma sai suka ce ba su da wani aibi.
Ta
Alhali eh, saboda suna son abun ya karɓu, kai kar ku damu, har ma suka dinga campaign, idan ma suna da wani aibi a cikinsu, to bai wuce irin aibin da abinci na ɗabi'a yake da ba, wanda kuma kuna ci. Wato suna son su ce ba aibi. Da haka aka yaudari Turawa, aka yaudari Amurka. Malaman kuma da ke jami'o'i masu bincike da suka dinga binciken ayyuban, hankalinsu ya tashi, suka dinga ƙara suna yi ma al'umma bayani ga irin matsalolin da ke cikin wannan abincin, ba wanda ya saurare su. Dama ba sai an ba su media sannan za su iya kaiwa ga al'umma ba. Sai zamo duk bayanan da suka yi na haɗari, a yi hattara, a yi hattara, wannan musiba ne, wannan bala'i ne, a tsaya a tantance ka abun, sai ya tsaya daga su sai ire-irensu. Abu na biyu da zai baka mamaki, Malam Hadi, ga ƙa'ida idan aka yi abun da aka tabbatar da cewa a ɗan kwai aibi a cikin shi, ko da bai yi yawa ba, yanzu misali taba irin wannan da ake sha, sigari, ba ana mannawa a jikinta cewa za ta iya zama mai aibi ga jikin bil'adama ba?
Yanzu har ma hoto ake yi na huhu yadda ya cinye ya ruɓe, ta yadda ko ma mutum bai iya karatu, yana ganin hoto ya san me ake nufi.
Wanda zai sha ya sha, wanda kuma ba zai sha ba ya sha. To ba irin ma wannan ba, ba ma wannan abincin ba ma irin haka suka mai ba. Ina ma labeling ɗin sinadaran da aka bi da ingredient ɗin da aka yi amfani wajen tanadar da abu? Ka san kowane abu, kowane product ana mai labeling ko?
Ana rubuta ingredients da sauran har ma da nutritional fact da sauransu.
To wannan shegantakar da yake sun san sharri ne, wurin labeling ma sun ce ba ma dole ba ne, kai bai ma kamata ma ana indicating ba.
Saboda dai
Don haka in an je kasuwa sai da abincin, Ba a ma sai da shi a matsayin yadda mutane za su gane cewa ya jama'a, wannan GMO ne, wannan ba GMO ba.
Sai ya siya.
To hatta hanyoyin da suka bi wajen shigar da abincin a Turai da Amurka na dubaru, su karan kansu hanyoyin za su sanya ma masu hankali alamomin tambaya: wai menene ake nuku-nuku da, wai me ake ɓoyo ne, wai me ake so ne ya kai ga al'umma? Idan babu rami, me ya kawo hattara?
Rami.
Kun ɗauko abincin da kuka sa mashi foreign genes, genes ɗin da ba nashi ba, ga vectors na bacteria da viruses waɗanda bai saba da su ba, ga kuma kun yi making ɗin shi ne irin yadda kuke making ɗin abubuwan da kuke na antibiotics da sauransu, wato a lab aka fitar da shi, amma kuma kun ƙi faɗa ma mutane cewa ga yadda aka bi aka samar da wannan abincin.
Da akwai
To me suke tsoro ne da ba su ma mutane bayanin hanyoyin da aka bi aka samar da abincin? Me suke tsoro? Ko kuma wace dubara suke son su yi, bayan haramun ne a kasuwa ka sayan ma mutum abun da baka mai bayani ba har a wajensu? Shine ai amfanin labeling ɗin.
Tabbas.
Har yanzu a Amurka ba a labeling, duk da sun halaka su, sun riga sun gama. To mu ma yadda suka shigar da abincin ta sigar wayo a Amurka ba tare da labeling ba, haka mu ma suka zo suka kawo mana abincin ta sigar wayo ba tare da sun ma faɗa muna ba. Da ma ita gwamnati ta ji wasu mutane sun ɗan fara 'yan surutai suna cewa hayya hayya hayya, shine yanzu ga nan ma an ɗauki malamai da kuma yadda aka shigo lokacin da za a yi vaccine, aka dinga ɗaukan malamai da sarakuna, aka dinga ba su kuɗi suna bayanin amfanin vaccine. To yanzu ma an ɗauki malamai wai a ƙasar nan wai za su yi bayanin amfanin shi wannan abincin, ba wai ma aibin shi ba, amfanin shi za su ma mutane bayani. Ka ji fa?
Saboda dai dole so ake sai mutane sun karɓa.
Dole dole sai al'umma ta karɓa. To abinda mu za mu iya fitarwa nan, duk da ga har yanzu malamin da ya kamata ya yi bayani bai hau ba, akwai wasu, mu kawai za mu tafi kai tsaye ga abin da ya shafe mu. Batun bayani na kimiyya, network bai ba malamin kimiyya damar ya hau ba.
Damar ƙarasawa.
Eh, akwai unexpected effects waɗanda za su iya shafuwar bil'adama kai tsaye da kewayen shi da wannan abincin ya ƙunsa, waɗanda kuma an gwada an tabbatar da cewa lallai akwai su. Daga ciki akwai ƙara level ɗin guba a cikin jiki, saboda abincin yana ɗauke da guba, saboda hanyar da aka yi bi aka yi shi ba ta ɗabi'a ba ce. Dama kowane abinci yana ɗan, amma shi wannan level ɗin, binciken da aka yi an gano cewa wannan insertion ɗin da aka yi, wato shigarwar da aka yi ma ƙwayoyin halitta waɗanda ba na abincin ba, aka shigar da su a cikin abincin, to yana ƙara component mai yawa, mai yawa
fiye da kamata a samu.
na elements Na toxics a cikin abincin, wanda kaɗan kaɗan, sannu a hankali, sannu a hankali, idan yana shiga jiki, an ci yau, an ci abincin gobe, an ci shi jibi, to wannan abun zai yi taɗawuri a cikin ƙwayoyin halittar mai cin wannan abincin, a cikin DNA ɗin shi, sai ya zamo ya haifar mashi da instability na genes ɗin shi, wato jika halittar shi, ƙwayoyin halittar shi, sai ya zamo yanzu sun taɓu. Idan mutum ne da Allah ya ma lafiya ta jiki ko lafiya ta zuciya, bai da yawan ciwarwata irin da suka shafi irin na psychology, wanda sai an buƙaci zuwa psychiatric, kamar ciwon damuwa, depression ko anxiety. Ko kuma mutum ne wanda Allah ya ma lafiyar ƙwaƙwalwa ta kaifin tunani da zafin nama wajen gano abubuwa. To sanadiyyar cin wannan abincin zai iya zuwa cikin jikin shi ya canja yanayin ƙwayoyin halittar shi ta yadda ‘ya'yan shi, in ma shi abincin bai canja shi ba, ‘ya'yan shi da ‘ya'yan ‘ya'yan shi da ‘ya'yan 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 shi, su kuma wannan miza, wannan baiwar da Allah ya yi ma jikin shi ta lafiya ta jiki ko ta zuciya ko ta ƙwaƙwalwa sai ta dinga ragewa.
Malam Doctor, kafin ka ci gaba, bari in kawo wasu manyan masana a duniyar 'yan boko guda biyu, alal aƙalla yadda zai zamto mutane sun iya fahimta abin da ake faɗa ba da ka aka faɗa ba. Akwai Dr. Brucel, shi neurosurgeon ne, wato likitan da yake yin likitan ƙwaƙwalwa za mu ce kenan. Kuma mai bincike akan nutritional, wato nutritional researcher ne. Ya ƙalubalanci yin amfani da GMO saboda ya ce a long term study ɗin da aka riƙa yi akan dabbobi ya nuna akwai serious health risk. Wannan mutum zai iya dubawa ya gani. Ya ce daga cikin ɓeraye da aka yi testing a kansu, aka ciyar da su da GMO, ya ce suna mutuwa da wuri sakamakon liver damage, wato lalacewar hanta. Sannan mata daga cikin ire-iren ɓerayen nan sukan samu brain tumor, irin kansan ƙwaƙwalwa kamar ake cewa. To wannan ya sa har ya yi kira akan cewa dole ne ma a fitar da GMOs daga shaguna, abinci da aka yi na GMO daga shaguna, sannan kuma crops kaman kayan gona kenan, ire-iren su masara da sauransu, su kuma a destroying ɗinsu, wato a lalata su, saboda musiban da ya hango sakamakon bincike. Wannan nutritional researcher ne, ba kawai likita ba ne ko masani ne akan harkar lafiya. Dangane da kusan maganar da kuka yanzu ta ƙarshe da za ta iya shafar generations na mutum, shi ma akwai Dr. Richard, wanda shi former UK food safety advisor ne. Yana cewa amfani da GMO zai iya jirkita, ya birkita DNA ɗin mutane, wanda zai disrupting complex biological system ɗin mutum gaba ɗaya, ya haddasa wasu ciwuka. Don haka ya ce to ko da ma za a yi amfani da GMO, to lallai GMO ya rasa scientific validation da za a iya declaring ɗin shi ya zama safe mutum ya amfani da shi. Na uku, kafin Malam Doctor ya ci gaba, akwai American Academy of Environmental Medicine da ake ce ma AAEM, wato gamayya ne, group ne na physicians group ne. Daga cikinsu akwai irin su Dr. Amy Dean, akwai Dr. John Boisselier, akwai Dr. Jennifer Armstrong. So abin da suka ce shine suna kira da al'umma cewa suna shawartar likitoci su riƙa yi wa mutane bayani da ilmantar da su akan GMO, saboda daɗewa ana amfani da shi zai cutar da lafiya. Sannan kuma suna kira da a sanya ya zama mandatory labeling, wato ya zama wajibi a riƙa labeling GMO crops da food saboda mutane su san me suke consuming. Kamar yadda ka kawo maganan issue ɗin rashin yin labeling ɗinsu, yawwa, wanda su ma sun alaƙanta cewa daga cikin bincike ya tabbatar da infertility da aka samu akan animals ɗin da aka yi gwaji da su, to yana da alaƙa da GMO ɗin da suka yi consuming. Sannan kuma suna da matsaloli na immune issues, wato ƙwayoyin garkuwan jiki kenan za a ce, ko halittar mutum. Su ma sukan samu matsala sakamakon wannan. Sannan kuma ana samun matsaloli na organ, ire-iren su hanta da sauransu, su ma dukkanin sukan samu matsala. So a bisa wannan suka yi wannan kira ɗin. Kaga wannan ba magana ba ce ta ka, Ballantana wani ya ga kaman kawai romon baka ne. Wannan masana ne, sannan kuma masu bincike dukkaninsu akan abin da ke da alaƙa. Na kawo wannan ne saboda ya zama reference kaman ga maganganun da kuka yi a guda biyu.
Sosai. Yanzu ka ga ƙari bisa ga wannan abun da ka faɗi, akwai, ka san kowane ɗan adam da yanayin ɗabi'ar biniya ɗin jikin shi, wato yadda Allah ya gina jikin shi. Wani zai iya cin wani abu sai ya bashi allergy, wani amma ya ci shi ya ga babu wannan lafiya.
ya zauna Lafiya.
To waɗannan abubuwan suna rikirkita waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Sannan bisa ƙari, kamar yanzu mu nan Najeriya, daga cikin abubuwan da suka yawaita na waɗannan miyagun abubuwan akwai soya beans, wato waken suya. Ya yawaita sosai, ana shigowa da shi sosai a nan ƙasar na waɗannan abubuwan. Kafin yanzu masara, dama shi aka fara. To matsalar da ke nan shine mafi yawancin vegetable oil ɗin da akwai nan yankin wanda ake yi.
Wanda ake amfani da shi, musamman wanda yake yi a matsayin alternative, tunda ya yi tsada mai kyau, ana yin su ga su nan barkatai. Wani dai da ka sha ka san wani abu.
Sosai da ma wannan ɗin, duk waɗannan vegetable oils ɗin, to mafi yawancinsu babu abubuwan da ke haddasa matsala a jiki. Saboda an na ɗaya, ta hanyar da aka samar da abincin ba ta ɗabi'a ba ce. Na biyu, shi wannan abincin na ɗabi'an kuma aka bi kuma wata hanya kuma wadda ba ta ɗabi'a ba aka tatsi mai a cikin shi. To kuma babban sinadarin da ya fi komi yawa a cikin kicin, idan ka cire hatsi, ai mai ne. Saboda komai za a yi sai da shi.
Sai da shi.
To kuma yanzu Malama, in kun lura, a da ƙasan nan, al'ummar ƙasan nan suna ƙyaman man da suke kira da controller, shi vegetable oil ɗin da ƙyamar shi ake.
Kare ƙyamar shi ake, ba a siye ma, ba a siye.
To yanzu ina man gyaɗa yake? Namu, ita wannan gyaɗar tamu ta asali. Ya ma mutane aka yi aka ce ai shi ne mai aibi, shi ne bala'i, shi ne cuta.
Saboda ba a tace ba irin wancan ya je kamfani
Wannan ɗin vegetable ɗin, wannan vegetable oil ɗin shi ne alheri, shi ne amfani. Aka kori mutane daga man da sun san shi iyaye da kakanni da kakannin kakanni, aka haɗa su da mayukan da daga sama suka gansu. Wannan yana da alaƙa da yanayin ƙarin hauhawar samun masu hawan jini da yawa da masu shuga da yawa da sauran ciwuwuta da suka addabi al'ummar ƙasar nan, duk daga mayukan nan ne. Kaso mai yawa na waɗannan ciwuwutan daga waɗannan mayuka, kuma yanzu mayukan sun zama ruwan dare. Ko ina su ne. Mutum nawa ma yanzu ya rage yake amfani da man gyaɗa? Balle a yi magana irin shea butter na asali, man kaɗe. Mutum nawa ya rage yana amfani da shi? Hatta gyaɗar ma yanzu saboda runguma waɗannan har ta kai ga ta kusan ba kowa ma, sai a ta ma neman man gyaɗa ɗin ma za ka ga cikin al'umma babu. Babu. To an ce wannan abinci yana haifar da dubban dubban responses na allergy a jiki. Dubbai, ba gomomi ba, ba ɗaruruwa ba. Sannan wani abu, abun da ya shafi lafiya wanda wannan bala'in ke yi shine yawan cin abinciccikan yana haifar da jikin mutum ya zamo baya karɓar duk wani magani da da aka saba ana amfani da shi. Idan aka amfani da shi, jiki zai samu waraka. Kamar misali yanzu antibiotics.
Amfani da shi kafin a fara consuming zai zama yanzu baya aiki, ya daina yi ma jiki aiki.
Ya daina yi ma jiki aiki. To idan maganika, misali antibiotics, waɗanda kusan suke taka rawa kusan kashi 50 ko fiye da ma haka cikin 100 wajen controlling ɗin ciwarwata da shawo kansu. Idan maganika irin waɗannan suka zama ba su aiki a jiki, me zai faru?
Yawaituwa da kuma tsawaituwar ciwarwata da kuma girmansu da faɗinsu da saurin yi ma jiki aibi kafin a shawo kansu da kuma wahalar warkewa. Saboda dama antibiotics duk su suka kawo wannan, domin bayan samuwar antibiotics, kafin a samu antibiotics, za a iya cewa misali idan mutum 100 suka kamu da malaria kafin antibiotics, to kila 70 za su iya mutuwa saboda malaria, ko ma 90. In 10 suka rage, to za su zama abin mamaki, malaria ta rage 10. Da aka samu antibiotics fa, me ya koma? Sai ya zama 70 sun rayu ko 30 sun tafi, ko kuma ma 10 su ne waɗanda za su tafi, 90 sun rayu. To Malam Mahadi, ka faɗa mini, idan waɗannan abincikan suka taking over kamar yadda ake son su yi a cikin wannan al'ummar, kuma ga mu da malaria, ga typhoid, ga sauran ciwarwata waɗanda ake buƙatar strong antibiotics su tare su, su shawo kansu, me kake tsammanin wannan al'umma za ta faɗa a ciki na zubar gadar mace-mace saboda ƙananan ciwarwatan da da ana ganin an fi ƙarfinsu saboda magani na aiki?
Ƙwarai, zai zama ai abun ba za a iya misaltawa ba. Ba za a iya misalta ba. Zai zama Mace-macen da za a riƙa yi with high speed, za a ga rate ɗin yana canzawa.
Ɓanna ce. Sosai, sosai. To sanadiyar haka yanzu haka wasu ƙasashe da yawa sun fara kira cewa duk wani GMO da aka tabbatar da cewa antibiotic resistance ne, to a haramta shi a ƙasarsu. Har da ƙasashen Turai ɗin sun fara ganowa saboda musibar ta yi yawa. To ko da a ce shi abincin baya da illa ta kanshi, illa yana hana antibiotics ga jiki su yi amfani, to ya isa musiba, ya isi bala'i. Saboda zai sa a dinga mace-mace, a dinga tsawai rashin lafiyar da ya kamata a warke cikin yini ɗaya, biyu, uku, sai a yi wata 3 ba a warke ba.
Tabbas.
To balle kuma yana suppressing, ba a samu wani abun da aka tabbatar da yake suppressing ɗin immune system, wadda gabaki ɗaya rushewarta shine rushewar bil'adama. Ko ga ciwo, ai dama ƙarfin garkuwar jiki ne ke yaƙar wannan ciwon, ko?
Tabbas.
To an tabbatar da cewa
Don shi magani yana taimakawa ma garkuwar jikin ne wajen yaƙar
Sosai, sosai. To an tabbatar da cewa girman gaɓoɓi ga ƙananan yara, musamman akwai wani meye ne wannan abincin da ake ba yara, meye ne formula? Wani abinci na nan da ake ba su, wani haɗe-haɗe, ko infant formula ne ko meye ne, na manta sunan shi da yana nan dai. Za ka ga ya yawaita, hatta matan da ba su son su shayar da 'ya'yansu, za ka ga duk shi ire-iren su waɗannan abinciccikan ne suke irin kira ma 'ya'yansu.
Eh, suka dogara da shi a burbushin shayarwa ɗin.
Sosai, sosai. To wannan abincin yana zuwa girman da ya kamata gaɓoɓin jiki su yi na ɗabi'a, kamar misali in an haifi yaro, an san daga nan da wata kwana 1 zuwa wata 1 ana tunanin ga kalar girman da zai yi. Daga wata 1 zuwa wata shekara 1 an san ga girman da zai yi. To yana zuwa ya lalata development ɗin organs ɗin jiki. Metabolism ɗin jiki yana tarwatsa shi. Function ɗin da immune system ke yi yana rage shi, ya lalata shi. Malamin da ya gano wannan, da kamfanonin biotechnology suka sa shi gaba, suka dinga kai mashi attack, sai da suka sanadiyyar lafiyar shi ta kusa taɓuwa akan damuwa. Kuma daga baya abubuwan da duk ya faɗa kuma aka ƙara tabbatar da su cewa lallai lallai haka ne. Wannan abun yana yi ma garkuwar jiki illa, yana halaka su. To balle kuma uwa uba, yana zuwa ya haifar da ciwarwatan da Hatta a Turai babu maganin su, shine cancer. Zubar gada ta ciwarwatan cancer a ƙasashen Turai da Amurka da ƙasashen da suka turance irin Japan suka biye musu, da Turkiyya, duk da ma ita ɗin ma ai ƙasar Turawa ce, da yanzu Larabawa na yankin Gulf, amma zubar gada ake yi yanzu ta yayin ciwarwatan cancer. Babu wani gaɓa ta jiki yanzu wanda cancer shi bata addabi al'ummar Turawa ba saboda waɗannan bala'in waɗannan abincikan. Shi yasa yanzu a can kusan mafi yawanci za ka ga akwai kasuwannin da ake ce ma kasuwannin organic, abinciccikan asali. Ina waɗannan abinciccikan da mu yanzu ake nuna muna mu guje su, mu rungumi waɗanda ba su ba?
Eh, ƙwarai.
Mu rungumi pizza, mu rungumi burger, mu rungumi shawarma da ire-iren su, mu rungumi Indomie wadda an cire mata fiber, mu rungumi waɗannan abubuwan, mu rungumi vegetable oils, mu aje namu, duk waɗannan, mu aje man gyaɗa, mu aje man kaɗe, mu aje man kwakwa, balle a magana su zaitun da sauransu. To duk waɗannan abubuwan gabaki ɗaya an tabbatar da cewa su suka haifar da cancer. Don haka yanzu waɗancan na organic ɗin, kasuwarsu a Turai ta fi komi tsada. Yanzu in ka je ƙwan kazar gida wannan, yanzu ba ga kajin gida na ana son Bill Gates ya sawo su a gaba sai ya ɓatar da su ba. Ban san ko ka san cewa kamfanin
Abin da ma nake son in kawo magana in kawo.
Na'am.
Yawwa, kafin ku kawo maganan ma ƙoƙarin ɓatar da su ɗin. Na san akwai kusan sama da shekara ɗaya akwai wani taro na kaman wani foundation, something Work Up Foundation 'yan Gombe. A taron da suka yi, an gayyaci Dr. Adamu Aliyu Tilde. So da yake shi yana yin wannan sabga ɗin kiwo da sauransu. Na san jawabin shi ya ƙarfafa magana akan kawo batun yadda ake noman free range, wato kiwon kajin gida. Yana kawo misalan irin yadda ake sayan su, cewa sun yanzu su suke tsada, su suke kasuwa. Yana maganan cewa akwai yana da kwastomomi wanda Turawa ne, wasu daga ƙasashe, kawai sukan bugo waya suna nema. Wato ana nema ne, ba ma mutum yana da su ba ne zai saida. Har yana cewa duk wanda ya yi noman su kawai ya yi mai magana ta Facebook, shi zai ko sun kai guda nawa, in dai an kiwata su, kawai abin da yake buƙata ya yi musu bidiyo da hotunan yadda yake kula da su ya tura mashi, amma akwai masu siye har daga ƙasashen waje suna zuwa.
To kun gani ko?
Kaga wannan ya tabbatar da wannan zancen.
Mu yanzu Muna sakin su, su kuma can yanzu abincin ƙwai wannan na kazar gida yanzu can tsada ne da shi, kuɗin shi sun lunka sau biyu ko sau uku da ƙwan kazar agric. Saboda sun gano bala'in. To yanzu ga kamfanin Amo nan, Bill Gates ya zo ta ƙarƙashin kamfanin Amo, an ƙirƙiri wasu kajin da aka haɗa da na gida da nasu, an fitar da abun da ake kira da Noiler Maja.
Ƙwarai, ga su nan sai tashi suke.
Ana son su kusan yanzu ga su nan rapidly suna ta yaɗuwa a cikin al'umma. Ni karan kaina nan mai maganan ma, ɗan backyard farming ɗin da nake yi akwai su ciki yanzu haka tare da ni. Wanda duk waɗannan bala'in ne. Duk wannan musiba ce. Namu na gida muna renawa, muna rungumar na Turawa. To yanzu al'ummar mu nan yanzu breast cancer da yayi yawa yanzu, kansan mama ta mata yayi yawa sosai yanzu. Cases duk waɗanda ke zagayen asibiti sun san me nake cewa. Yayi yawa sosai. Da kuma gefen maza, prostate cancer ta zama wani irin bala'i yanzu, musamman ga mazan da suka haura shekara 50. Da kuma kansar hanji tana nan tana ci kamar wutar daji. Yana da alaƙa da yadda Indomie ta zama abincin safe, abincin rana, abincin dare Na yaranmu da samari da matan da ke cikin gidaje da ire-iren sauran waɗannan abinciccikan. Musamman ma ana cin su ne kuma da mayukan da kuma aka ƙirƙira, sai zama musiba saman musiba.
Guba kan guba.
Kuma ana cin su ba tare da an yi musu wasu 'yan dubaru ko irin a ce a sa ganyayyaki na asali da masu fiber domin su ɗan rage raɗaɗin ba. Akwai yaran da yanzu ake kaiwa makaranta, za ka ga tun sanda aka fara kai su makaranta, tun daga pre-nursery har su gama, har su shiga jami'a, wannan abincin shine kusan kashi 70 ɗin abincinsu.
Ƙwarai, har ma a jami'a, tunda dai fast food a jami'a ai kaga da wannan ake rage.
Sosai. Sai ka ga yanzu ga yara nan daga shekara 20 da 20, 30, 40, sai ka ji kansa, kansa, kansa. Aikin kenan, abun sai ƙaruwa yake yi, yana ya mamayen mu kamar wutar daji. Abu ga su nan kar. To kuma ƙari daga ciki shine canja nutrients ɗin da ke cikin abinci wanda wannan abincin yake yi. An yi evaluating ɗinsu, an tabbatar da cewa suna canza gabaki ɗaya nutrients ɗin da ke cikin abinci, sai zama sinadaran da jiki ke buƙata sun canja shi gabaki ɗaya. Yanzu abun da aka tabbatar na bincike, fertility rate na al'ummar Turai gabaki ɗaya da Amurka, wani wuri yana 1.0, wani wuri 1.1, wani wuri ma 0.5. Abun da wannan ke nufi, yanzu kusan mafi yawanci mutanen Turai, duk mutum ɗaya gaya abin da zai iya samu ya haifa in ya yi sa'a shine yaro ɗaya. Duk mace iyaka in ta yi sa'a. To amma ƙasashen da wannan abincin bai yi yawa ba, musamman ƙasashen Afirka ta Yamma da Central Africa da kuma ƙasashen Musulmai, wato North Africa da kuma ƙasashen Asiya mai nisa, inda ƙasashen Pakistan da sauransu suke har zuwa Indonesia. Mu dai a nan Najeriya da Niger da sauran ƙasashe namu, duk mace ɗaya ana hasashen za ta iya haihuwar har yanzu ɗin yaro biyar ko shidda a nasu lissafi. Saboda akwai ƙarfi na fertility. Me ya jawo ƙarfin fertility ɗin nan? Yanayin abinciccikan da al'umman nan har yanzu ke ci wanda suke na asali ne. Misali, abinciccikan da ake miya da su, kuka ne, karkashi, alayyahu da kuɓewa da ire-iren waɗannan. Abin da ake ci kuma dawa ne, gero, masara, shinkafa,
Wanda kuma masu cin wannan su suka fi yawa.
doya, Dankali, rogo, waken waɗanda suke na asalin. To waɗannan abinciccikan su ne a cikinsu suke da wannan sinadaran da ke ƙara testosterone, ƙarfin testosterone a namiji da fertility a mata.
Fertility.
To shi ne yanzu kuma suka ɗauko abun da su ya kashe musu sinadaran haihuwa. Sun kusan yanzu Germany ana maganan nan da 2050 in ba ya tara ba Germany za ta ƙare. Tsoffi suna son su fi samari yawa. Ga Japan nan tana fuskantar wannan matsala. Shi ne dalilin da ya sa ƙasar Canada take ta ansar baƙi, take ta ansar baƙi, saboda suna batun ƙarewa. Wannan abincin na batun ya in tsaffi sun tafi, yaran da ake haifawa sun yi ƙaranci, kuma ko da za a haife su daga gaɓo-gaɓo, gaula-gaula, sai mara wayo, sai wanda bai iya ma kanshi tunani, sai wanda yake da ciwon autism, sai in kuma an tsufa kaga ciwon mantuwa, in ba a tsufa ba ana shekarun ƙuruciya kuma ciwon damuwa, duk kuma sanadiyyar waɗannan abinciccikan ne.
Daga cikin waɗannan abinciccikan waɗannan bala'in suke fitowa. To yanzu suna nan sun shigo sun baza wannan abun, suna ci gaba da bazawa, kuma za su ci gaba da campaign ɗin bazawa, musamman zuwan Buhari mulki wannan abun ya yi ƙarfi. Bayan wucewar Buhari da Agwalaga ya ɗauka Emilokan, shi gaba ɗaya yanzu ma batun sha'anin gona babu abun da wannan hukuma aka sa ta mai hankali irin anshe gona da kiwo. Ana son nama ya fita hannun al'umma ya koma hannun kamfanoni. Hatsi ya fita, dama nan ne babban malaɓar al'umma, sai zama duk policies ɗin shirme da wannan hukuma ke yi baya taɓa al'umma, suna samun sauƙi saboda abinci na hannunsu, nama na hannunsu, kuma kasuwa na hannunsu. To shine fa yanzu aka sako waɗannan abubuwan su halaka al'umma, a anshe iri, a anshe abinci, a shigo mutane da bala'i. To a taƙaice ga irin ɗan bayani irin namu na masu karambani, masu kwaskwarima, mu ba layinmu ba ne. Mun so a ce da baƙonmu ya samu hawa, to da shine zai zuba bayanan da kila sai mutane sun kasa bacci.
Tabbas.
Wannan shine abubuwan da muka hasaso kuma waɗanda duka masana suka faɗi, mu kuma muka hakaito.
Kafin mu ci gaba, akwai wani ɓangare da za mu duba, amma kafin nan na san ko waɗanda suka yadda da cewa GMO is normal, ba wata matsala, su suna ganin kyawun abun. Misali, in abun kamar misali ne, akwai Dr. Abdulrazak Ibrahim wanda kowa ya sani ɗan Najeriya ne, wanda yake bincike akan irin wannan sabgogin, mazaunin Germany. To na karanta hiran da TRT suka yi da shi, amma ko shi daga ƙarshe, bayan an kawo maganar issue ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kawo dalilai na da wasu ƙasashe suke ƙin amincewa da GMO, an ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce da ake cewa daga cikin dalilan kawo GMO saboda a magance matsalar yunwa ne, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo cewa ba dole sai ta hanyar amfani da GMO za a iya magance yunwa ba idan ma dan matsalar yunwa ne. To shi ma Dr. Abdulrazak yana cewa shi yana cikin masu ra'ayin GMO baya da wata matsala, komai normal, amma dai shi ma akwai wata magana da ya kawo da ya kamata mu fahimci cewa in ba rami me ya kawo rami. Misali, ya ce hanya mafi kyau domin kyautata amincewa da GMO shine amfani da malaman gona domin samar da iri da kuma horar da manoma akan tasirin shi wajen ƙaruwar arzikinsu. Sai ce amma akwai batun tabbatarwa jama'a tsare-tsaren gwamnati kan kiyaye duk haɗarin da ka iya zuwa daga yawaitar amfani da GMO. So kaga shi ma ko shi ma da yake ganin babu matsala da ire-iren shi, amma suna ganin cewa yawaitar amfani da shi na tattare da illoli masu yawa. Sannan tunda mun kawo Turawa ɗazu, ƙila wani ya ga ai can suke magana da abin da ke da alaƙa da su ko yanayin al'ummarsu da sauransu. A nan gida ma Najeriya, duk da shi Malam Bahaushe dai shi ya fi kowa rashin sanin ciwon kai, ba a samu manyan likitoci daga ɓangaren mu ba, amma dai wanda suka fi mu sanin ciwon kansu, 'yan uwanmu na tsallake, an samu waɗanda manyan likitoci ciki har da farfesoshi ma wanda a kan wannan field ɗin suka zama professors ɗin. Misali, akwai Professor Cotesbach Amoah wanda biotechnology expert ne, shine kuma shugaban ƙungiyar CEPSAR, ya yi kira da cewa lallai shi ma yana gargaɗi akan amfani da abincika na GMO wanda zai jefa mu cikin matsala ta abinci, ya jefa al'umma cikin matsala. Ko da ma za a yi gaskiya, shi yana ganin lallai akwai buƙatuwar ƙarin bincike mai zurfi dangane da al'amarin. Sannan akwai irin su Dr. Segun Adebayo, Deputy director ne shi na waccan ƙungiya ɗin, shi ma ya yi magana akan irin GMO, cewa irin GMO fa zai undermining food security and sovereignty ne na wannan al'umma ɗin. Don haka ya yi kira da a guje ma ya amfani da GMO ga manoma, saboda zai iya jawo matsala, ya jefa mu ga neo-colonial control, wanda nan muke son mu shiga yanzu. Tunda mun gama taɓa ɓangaren abin da ya shafi lafiya, mu kalli ɓangaren abin da ya shafi food security da kuma neo-colonial control na abin da ya shafi abinci. So sannan kuma akwai Professor Ademo and Adebiyi, wanda shi agricultural specialist ne, ya yi magana akan lallai irin GMO may wipe out indigenous varieties, wato zai iya kawo ƙarshen ire-ire da muke da su na asali, wanda kuma wannan zai jefa manoma cikin musiba mai girma. A bisa wannan ya ce yana gargaɗin manoma cewa lallai su yi iya yinsu wajen ganin ba su dogara da waɗannan ire-ire na mutanen waje ba, domin kuwa zai jefa su a cikin matsala. To muna iya tsayawa haka, ba sai mun ƙara rugawa da gudu ba. Wannan dai alal aƙalla na kawo ne a babin cewa mu ji na kusa da mu waɗanda suke cin abin da muke ci kuma suka rayu, suke rayuwa inda muke rayuwa, irin zurfin tunaninsu akan wannan lamari. To za mu tsallako, Malam Doctor, mu kalli abin da ya shafi food security, cewa ko da wannan abinci fa a ce komai garau, normal 100%, to bai yi kama da hankali ba na lafiyayyen mai hankali. Yadda mutum yake rayuwa, ɗabi'a yadda Allah ta'ala ya yi mutum yana da buƙatuwa ga abinci. To kuma duk inda al'umma suke, source of food ɗinsu, main primary source of food ɗin al'umman duniya gaba ɗayansu shine noma da ake yi. To yau in aka wayi gari aka ce yanzu mutum abin da ya shuka a gonar shi ya girbe misali, ba zai iya sake shuka shi ba sai idan ya siyo wani iri a kasuwa, ai an shiga matsala ai.
Sosai.
An shiga matsala. A ce yadda aka saba da in mutum ya yi noma, ya noma masara, ƙila ya ware tiya 2 ma ya aje ko zai saida komai, haka aka saba kawai, wannan na shukan baɗi ne. Ko a gona ma zai zamto tun a dami ma ba a ma ana ma ware damin da za a shuka shekara mai zuwa. To amma yanzu idan aka ce kowace shekara kowane manomi yana buƙatar sai ya sai iri kamar yadda yake zuwa ya sayo takin gargajiya. To illar wannan a ɓangaren food security zai fi illan karɓan takin zamani. Saboda takin zamani har yanzu dai za ka iya neman alternative. Alternative ɗinka shine kashin dabbobi da sauransu, ko da kuwa tasirin shi bai kai yadda yake a da ba. Misali, akwai hanyoyin samar da taki irin na gargajiya. To amma daga lokacin da aka ce al'umma ta karɓi wannan iri ɗin, to a duniya ba ta da wani alternative na inda za ta samu iri sai wannan wanda dai ake saidawa ɗin. Wanda kuma ake saidawa ɗin wanda ba mu ne muke da iko a kan shi ba. To wannan, Malam Doctor, me za ku iya ƙarawa akan wannan?
Sannunku da ƙoƙari, Malam Mari. Ina ganin da yake duk dai masu bibiyar shafukan inda nake karambanin 'yan rubuce-rubuce a Facebook ya san bayanin Agenda 2030 ba ɓoyen abu ba ne wurin shi. Da kuma ƙoƙarin da kuke ta yi, mun yi ta bayani. To amma yau za mu yi wani abun da ba mu taɓa yi ba. Yau bayanin na game da menene dalilin da ya sa suka matsa sai abincin nan ya mamaye duniya. Menene manufa? Me suke son su cimma? Bayan motives na tattalin arziki, shin shi kaɗai ne koko akwai wani abu? Bari mu karanta musu, bari mu karanta ma al'umma yau. Yau ba ni zan yi bayanin ba, su Turawan su yi bayanin da kansu. Menene manufa? Da ma sauran abubuwan da muka sha faɗa ma al'umma cikin Agenda 2030. Za mu yi amfani da littattafai guda biyu, duk da sun fi waɗanda ke gabana. Eh, bari mu yi amfani da littattafai kawai guda biyu.
Ɗaya na wani malami, professor kuma tsohon ma'aikacin MI6 ta Ingila, wato hukumar leƙen asiri ta Ingila. Tsohon ma'aikacinta ne. Ya rubuta littafi a 2015, in ba na manta ba, mai suna The Committee of 300. Sannan akwai shugaba kuma mu'assasi na World Economic Forum, wato Klaus Schwab, wanda idan akwai ɗan sheɗan a duniya, to wannan mutum shi ɗan sheɗan ne.
Subhanallah.
Shi ne ɗan sheɗan. Idan Dujal na da ɗan, to wannan shi ne ɗan ɗan Dujal.
Subhanallah.
World Economic Forum, forum ne da aka ƙirƙiro domin tattauna matsalolin da suka shafi tattalin arzikin duniya. Shi ya ƙirƙiro shi, ya yi mashi membobi, ya yi amfani da ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya, ya shigar da kowace ƙasa, kuma yake gaya ma ƙasashen duniya ga abun da za su yi, kuma ba da zaɓen kowa aka yi ba ciki, kuma ba shawara ake ba kowa ba, sharaɗi ake ba su da umarni. To ya rubuta littafi COVID-19, The Great Reset. Sunan littafin kenan. Ga abun da shafi na 166 na littafin Committee of 300. Ba da ba mu da ba lokaci kuma ba da yake da ina ɗan jin jiki ban da karsashi, da na tsaya na yi bayani game da shi wannan Dr. John Coleman ɗin da kuma littattafan shi da ya rubuta, da na ɗan buɗa mutane don su fahimta. Amma dai bari mu je kai tsaye game da abin da ya shafe mu.
Babu wani lokaci za mu samu dama sai mu zo mu baje su.
Yawwa. Yake cewa, zan karanta da Hausa amma maganganun shi ne. In na ce in karanta da Turanci mu fasara abu zai time zai ɗauka.
Zai tsayi.
Yake cewa a taƙaice duniya tana da mutum biliyan 8 ne. A lokacin ana cewa biliyan 7 da wani abu. To akwai masu cin abinci waɗanda suke useless, cimakwance, waɗanda ba su da aikin yi banda ci. Ba su babu wani contribution da suke kawowa a tattalin arziki ko a siyasa ko a tsaro na duniya, kawai cimakwance ne. Abin da ya kira su da suna useless eaters guda biliyan 4. Wato duniya tana da useless eaters guda biliyan guda 4. Malama da kun san me ya ƙara cewa a gaba?
Sai kun faɗa mana, doctor.
Shall be eliminated by the year 2020, 2050. Waɗannan useless eaters ɗin guda biliyan 4 dole, dole, dole a kawar da su, a share su daga doron ƙasa kafin 2050 in ana son duniyar nan ta zama aljannar duniya. Kai, bari mu tambayi ɗan dujal, kai ɗan dujal, ta waɗanne hanyoyi ne za ka bi wajen shafe duniya? Ya ce ba sai ka bari muku bayani. Na ɗaya, yake cewa ta hanyar ƙirƙirar limited wars, tsararrun yaƙoƙi, a ƙirƙiri tsararren yaƙi wanda tun daga fara shi har ƙarshe shi ana control, ana son ko da za a gama yaƙin mutum miliyan kaza sun mutu.
Mutane ake da manufar kashewa kawai.
Eh, da yaƙin Gulf War 1, Gulf War 2, Iraq Iran War, yaƙin Vietnam, yaƙe-yaƙen da suka biyo baya waɗanda ake a Gaza, yaƙin Ukraine da yanzu da ga yana ana yi, da ga yaƙoƙi nan daban-daban, ga na Rabi'ul Arab da aka yi, yaƙi a Sudan, yaƙi a Somalia, yaƙi a Libya.
Dukkanin waɗannan limited wars ɗin ana so ne a yi eliminating useless eaters. Hanya ta biyu, organize epidemics of fatal rapid acting diseases and starvation. Tsararren a ƙirƙiri tsararren cuta, annoba wadda za ta game al'umma, wadda za ta zamo tana da gaggawa da saurin yaɗa ciwar wata fataka da za su dinga kashe mutum daga ya kamu da su, daga ya mutu. Na san kun mutu na H5N1 ko cutar mura tsuntsaye da aka fara gwaji. To COVID-19 nan ne inda aka yi zakaran gwajin dafi na farko. Mutum miliyan nawa COVID-19 ta tafi da su?
Allah kaɗai san adadi.
To ana kuma hasashen zuwa 2027 za su ƙara fitarwa. Na gaba sai ce and starvation, da ƙirƙirar yunwa ta ƙarya ga wasu al'ummu, duk su mutu, a yi ta barin su da yunwa, duk su mutu, yunwa ta kashe su. Na gaba, energy, sauya hanyoyin da ake samun makamashi. Ina ganin kun tuna na yi bayanan nan sosai ko?
Ƙwarai ƙwarai. Daga
Ga fetur nan za a maye shi da CNG Da LNG, ga hydroelectronics nan za a maye su da solar, lithium zai maye gurbin petroleum, ga abubuwa nan dai.
da green energy.
Sai ce hanya ta gaba da za mu karar da su, food, abinci, za mu canja musu abinci da kuma ruwa, abinci da ruwa. To bayan wannan maganar kuma wace hujja mutum ke nema da har zai gano dalilin da yasa aka ƙirƙiri GMOs ko da ba aibi? Balle ga ayuba nan suna bayyana. Ka san me yace? Da abincin da ruwan zai zamo an keɓance su substantially, an keɓance su ga waɗanda suke non-elites. Duk wanda ba babba ba, duk wanda ba stakeholder ba, duk wanda ba mai amfani ba, to a bashi irin wannan abincin ya zama shi yake ci. Useless eaters kenan za a ba.
Bare su ci su mutu.
Kaka ce, a to wai wannan abun sharri ne da ake so a kawo ma baƙaƙe. Ya ce ba da ku za mu fara ba baƙaƙe, ku jira mu sai mun gama da farare za mu zo. Sai ke cewa starting with the white populations of Western Europe and North America and the spreading of other races. Inda za mu fara wannan bala'in, za mu fara share turawa farare waɗanda suke cikinsu, za mu cire useless eaters. Da USA mu cire useless eaters, sannan daga baya za mu yi spreading ɗin, mu yaɗa abun ya bi sauran races. To dalilin da yasa yanzu mu cases ɗin GMO suka kawo mu bayan sun shekara 30 40 a Turai, su an riga an fi ƙarfin su ne, to yanzu mu ake son a gama. Yake cewa population ɗin Canada da population ɗin Western Europe da population ɗin United States za a yi rugurugu, za a yi daga-daga da shi. Don cewa yi will be decimated more rapidly than the other continents, fiye da sauran continents, fiye da sauran nahiyoyi, za a daga-daga da shi. Me yake so a cimma? Yake cewa har sai population ɗin duniya ya cimma manageable level of 1 billion. Suna son ko da 2050 za a yi ya zama akwai population ne na mutane 'yan uwanmu, mutane irin wannan jinsin namu, haihuwar uwa da uba, haihuwar ɗabi'a yake magana, 1 billion. To ka san me yake nufi? Sauran biliyoyin da za su kashe, bayan sun kashe shi, to akwai abun da kuma suke son ya maye gurbin su, mutanen machine, robots.
Da kuma mutanen da aka ƙirƙira su ma ta hanyar GM. Za su yi genetically modified human beings a nan gaba kaɗan. Kila mutum zai je kamfanin da ke ƙera mutanen ya ce, "Ina son a min jariri ɗan sati 1, amma ina son sanda yake sati 1 ɗin nan girman shi kamar ya kai girman rago. Sanda zai kai shekara 2 tsawon shi ya kai tsawon raƙumi. Kuma ina son hannun shi kaza, ƙafar shi kaza, wancan shi kaza," ya yi faɗi sifofi, amma estimate, ya bada kuɗi ya biya, ya ce, "To je bayan wata 1 ka dawo, za mu ƙirƙira maka." Sai a ƙirƙiri lafcecen ƙato, amma ƙwaƙwalwa ba wayo. A cika ƙwaƙwalwar shi da zuciyar shi da sauran gaɓoɓin shi da chips, ƙanana ƙananan chips ɗin da za a ƙirƙira ta hanyar ilimin nanotechnology.
Ga su nan ire-iren su Neuralink ta kamfanin Elon Musk, ga su nan.
Za a yi amfani da Sosai. Sosai. To su za su maye gurbin in ku waɗannan mutanen suna cewa yadda bil'adama wannan kuma kafin su ƙirƙiro wannan akwai littattafai da Yuval Harari ya yi guda huɗu. Professor Yuval Harari na jami'ar Tel Aviv da ke Isra'ila, haramtaccen ƙasar Isra'ila. Sapiens da Homo Deus su suka fi shahara. To da kuma Nexus da ya yi daga baya. To a ciki shi abin da suke cewa ai wannan bil'adaman ba shi ne na asali ba, ya fi sauran wayo ne, duk ya eliminating ɗinsu, ya kashe su ta hanyoyi daban-daban. To wai hanyoyin nan da bil'adama wannan Homo sapien ɗin, wannan mu bil'adama mai tunani ɗin nan, ya bi wurin ƙarar da sauran irin su Neanderthals da ire-iren su. To irin waɗannan hanyoyin yanzu su kuma za su bi wurin ƙarar da duk wani jinsin da ba su buƙata. Useless eaters ɗin za a ƙarar da su su kuma ta wannan hanyar. Daga ciki biliyan 1 da ake son a rage, miliyan 500 an ban ma China da Japan da ɓarayin India. Mu ta duniyar musulmai gaba ɗaya wai share mu za a yi da Afirka. Duk share mu za a yi. Da Latin, Global South gaba ɗaya to ai su ne useless eaters ɗin Global South. Duk share mu za a yi. Amma China da Japan da 'yan wasu ƙasashe an ce su ana son a basu su kai miliyan 500. Miliyan 500 ɗin saura kuma Turawa ne. Yanzu saura shekara nawa kenan suke buƙatar wannan ya faru?
Shekara 25.
To Malam Mahadi, in dai suna da wannan tsarin kenan, wane lokaci ne mafi dacewa mu ga irin waɗannan bala'o'in suna bayyana da sunan an zo a warware wata matsala ce ta yanayi?
Daga yanzu har nan zuwa shekara 50 ɗin nan. Wato Malam Doktor, kafin ka ci gaba, wanda suka ɗan zo yanzu suke saurara yanzu, maganan da Malam Doktor ya gama yi na plan ɗin da su manyan duniya wanda suka ɗora ma kansu alhakin jagoranta da danne kowa a duniya suka yi shine
Ai ban ma karkare ba kaɗan, ina so in gama.
Ba magana kawai wani karabitin mutum ba ne ko magana ta da maganan da ake hira kawai. Magana ce ake ta ɗaya daga cikin jigajigan masu juya duniya. Wato wanda shi ne da su aka kafa, ko a ce shi ne ya kafa World Economic Forum. World Economic Forum ɗin da take da alaƙa da tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya, musamman ƙasashenmu da suka zama sun an riƙe su a maƙoƙo. Sannan kuma tun daga wancan lokacin har zuwa tun daga 1971 har zuwa shekarar nan da muke ciki, ba wai ya daɗe da sauka ba ne, saboda kar ma mutum ya ɗauka cewa wani abu ne da ya daɗe ko surutai kawai.
Duka 'ya'yan watanni ne da ya sauka, kuma ba wai sauka ya ba, ya koma gefe ne.
Yawwa, har zuwa cikin watan April ɗin wannan shekara lokacin ne ya resignation da kanshi.
Sosai.
Malam Doctor, kuna iya ci gaba da magana saboda kar mutane su ɗauka wata magana ce ta wani mutum da wanda ba.
Me yasa ya ce a bar China da Japan da saura miliyan 500? Ya ce saboda su mutane ne sun saba bin doka, kwaminisanci da yake dama kwaminisanci suke son su ƙirƙira a wayo ya mulki duniya. To wasu sun saba bin doka. Malama da kun tuna da nake magana transfer ɗin dukiya a cikin miga ta danne maga?
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Cewa za su koma China?
Ƙwarai.
Wannan ne nake magana. Wannan ne.
Dan ka kawo magana issue ɗin har maganan matakan da Trump yake ɗauka, saboda kan mutane su ɗauka wani wawanci ne yake, ba wawanci ba ne, yana sane yake.
Sosai. Trade war ɗin da ya ƙirƙiro na tariffs ba, cewa transfer ne ake yi na dukiya. To yake cewa saboda su sun saba da obedience, suna bin authority, mu kuma dama muna son mu ba mutanen da in mun ce gabas gabas, yamma yamma, kudu kudu, to duk duniya babu wanda su kuma suke da biyayya irin su. To shi yasa za mu zaɓi su zauna ɗan kaɗan saboda biyayya. To bari ka ji nan zan ja, sai ke cewa from the time there shall be artificially contrived food and water shortages and medical care to remind the masses that their very existence depends on the goodwill of the Committee of 300.
Manya.
Bayan sun gama kashe kowa, to zai zama GMO za a dinga ciyar da mutanen da za su rage da shi, za a dinga ba su ruwan da za su dinga sha, saboda kullum in sun tashi da safe su tuna cewa suna da uwayen gida, suna da
Waɗanda rayuwarsu ta jingina da su.
ubangijojin da Suke su ne in sun gana masu kashe, in sun gana masu raya. Su wane ne waɗannan? Yace Committee of 300. To Malam Mahadi, bayan jin wannan yanzu ni wani bayani zan ƙara kuma? Ai na gan ba sai na yi sharhi ba.
Sai dai a je a nemi littafi a karanta kawai.
A cikin sunan littafin The Committee of 300, peji na 167 na karanta. Bayan wannan littafin kuma, shi wannan marubucin yana da kuma littafin da ya sa ma suna The Rothschild Dynasty, shi ma a karanta shi, yana da muhimmanci sosai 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 sosai. Sannan ga kuma Great Reset na Klaus Schwab, shi ma a karanta shi. Ba mu da lokacin da za mu tsaya mu yi bayanai ga illa dai daga cikin abin da zan ƙara kila ok, to shikenan. Shikenan, nan suna magana yadda za su ƙirƙiri industrial production companies masu girma a duniya, waɗanda za su dinga a sannu a hankali suna maye gurbin waɗancan, sannu a hankali, sannu a hankali, har su shigo gaba ɗaya su anshe tsarin gona da tsarin kiwo daga ɗaiɗaiku su koma hannun group of companies waɗanda aka ba damar riƙe duniya. To wannan shine manufa. Yanzu a al'umma ta ji.
Ƙwarai. To, kusan ai an gama karatu. An gama karatu. Alal aƙalla dai mun ɗauko tun daga
Sai ina mafita?
Menene shi wannan GMO ɗin, mun gangaro mun zo har illolin shi, sannan kuma yanzu daga bayanan da aka gama za mu iya fahimtar maƙasudi ko mu ce manufar samar da waɗannan, da ma har da ma hasashen abubuwan da duk za mu iya gani, ko in ce ƙarin haske akan abubuwan da za mu iya gani a nan gaba. To ga tushen su, saboda kar ya zamto an manta tushe, matsala duk sanda ta taso a riƙa kallon kaza ya damu mutane, kaza ya damu al'umma da sauransu. Don wannan ma ga tushen aka baro, shi ya sa ma har yanzu ake yin magana akan GMO.
Sosai.
To daga ƙarshe kuma za mu rufe da menene mafita?
To inda malamai suna nan da sai su faɗa mana mafita.
Bakin gwargwadon kalan naku nazariya ɗin.
To a taƙaice, saboda shi ma bayani ne mai tsawo, amma za mu yi shi a dunƙule cikin minti 2, cewa Malam Mahadi, ka ji waɗannan abubuwan da ka ji waɗannan mutanen suke ƙoƙarin yi? Ba wai suna son su yi shi ba ne saboda kwaɗayin tara dukiya da son mallaka al'umma. Ba shi ba ne, abun ya wuce nan. Ka san yadda muke ji a cikin zuciyarmu cewa musulunci shi kaɗai ne mafita, kuma shi ya dace ga bashariya ta dawo mashi?
Ka san yadda muke yin jin cewa mun yi imani da samuwan mahalicci? Mun yarda da annabin rahama manzo ne? Ka san yadda muka yi imani da cewa Alƙur'ani daga Allah yake? Muka yi imani da akwai ƙiyama? To haka waɗannan mutanen suka yi imani cewa bashariya, bil'adama bai da wata mafita in ba wannan hanya aka bi ba. Don haka suna yin abun ne a aƙidance,
Wato su ma imani gare
ba don wata maslaha ta kasuwa ko ta tara dukiya ko ta mulki ba kawai.
Imani gare su akan abin da suke yi.
Yadda muka yi imani da addini, haka suka yi imani da wannan tsarin. Wannan me yake nufi? Ba fa za su bari ba. Ba fa za su daina ba.
Sun shirya ɗaukar da abin da muke ɗauka, sun shirya su yi shahada
Yadda muke jin cewa za mu iya shahada a kan shi, su ma za su iya ba da dukiyarsu da rayuwarsu da mutuncinsu da lokacinsu da komai nasu, suna ma bayarwa akan wannan bala'in. Yadda muka yi imani cewa
Shi yasa ma za mu iya a shi yasa ma za mu iya ganin ire-iren su Bill Gates suna yi wa mutane roman bakan, kawai hidima ce suke irin like Charitable activities ne suke yi ma al'umma, wanda kuma sai ka kalla ga like ba wani riba ta zahiri da zaka iya kallo, sai dai sabin wannan manufa ɗin.
Sosai. Da yake babu Sosai. Da yake ba lokaci, hatta shi rikidewar da shi Bill Gates ɗin yayi da ire-iren shi da suke rikidewa su koma wai philanthropist. Ai umarni ne ake ba su ga abin da za su yi. Ba lokaci da na amma insha Allah kamar ku ce wata rana za mu yi, saboda yadda tsarin na Committee of 300 ɗin yake tafiya, ai hierarchy ɗin sama akwai round table na mutum 13, akwai Royal Institute for International Affairs, sannan Human Institute of Human Relations na bibiya, sannan club ɗin Romawa, sannan akwai industries ɗin da ake ƙirƙira da waɗanda ake miƙa ma, sannan akwai intelligence agencies, sannan akwai philosophers. To su Bill Gates su ne aka ban mu abun da suka shafi kulawa da institutions ɗin da ke da alaƙa da kasuwa ta hanyar abun da ya shafi akwai military da sauransu. To wannan abun aƙida ne, ba su bari ba. Kuma suna ganin duniya dole haka za ta koma, yadda muke ganin duniya haka za ta koma. To yaƙi ne tsakanin duhu da haske. Idan al'umma sun fahimta, mafita ta farko babba wadda ita ɗaya ce za ta yi maganin wannan bala'in. Waɗannan mutane ardiya ce suke shiryawa. Akwai mutane guda biyu da ke cikin gaiba a musulunci, an san za su bayyana a ƙarshen zamani. Akwai Imam Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ta gefen mai wakiltar annabawa, mai wakiltar haske, mai wakiltar adalci, mai wakiltar raunana. Akwai kuma Dajjal, mai wakiltar shaiɗan, mai wakiltar duhu, mai wakiltar duk wani abu wanda yake mummuna da zalunci da danniya da sauransu. To yanzu dukkaninsu suna cikin occultation, suna gaiba. Mu kuma muna zamanin jira. To a zamanin jiran nan Allah subhanahu wata'ala ya yi tanadin wasu bayi nashi waɗanda su za su zo su shiryar da mutane domin tarban mai ceto. To shi ma shaiɗan da Dujal sun yi tanadin miyagun bayin da su kuma su za su shirya musu mutane da duniya domin tarbar hukumar duhu wadda za ta yaƙi haske. To su ne waɗannan miyagun tinƙahon duniya na Committee of 300. To me mafita? Mafita shine mutane su kama waɗannan bayin na Allah da ke shirya ma Imamul Hujja Mutanen da za su tarbe shi, masu rage raɗaɗin danniya da zalunci a doron ƙasa, masu ƙoƙarin ganin cewa Allah Subhanahu wata'ala shi ke da iko a cikin bayin shi, ba shaiɗan ba. Ba wata hanya, su za a kama. Addinin Musulunci dokokin shi dokoki ne na gama gari, global. Su ma waɗannan mutanen tsare-tsaren su tsare-tsare ne na gama gari, global. Shi kaɗai ne nazariyar da zai iya karo da waɗannan miyagun ya rusa ta. Shi yasa tun daga saba'inoni zuwa yanzu suka ƙadamma musuluncin, suke ƙoƙarin su ɓata shi a idanun duniya, domin sun san shi ne kawai threat ɗin da ya rage musu. A cikin musuluncin ma, waɗanda suke bin makarantar Ahlul Baiti, suka rungumi iyalan gidan Annabi a matsayin jagororin shari'a, su ne waɗanda suka yi tsaye suna yaƙar wannan sharrin kai tsaye, kamar yadda ga yanan mun gani ya bayyana a Middle East. Ba wani ɓoyayyen abu ne, ma kana hadisan yuftara. Mun ga abubuwan da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke yi albarkacin samun Ayatollah Imam Khomeini da aka ƙirƙiri Jamhuriyar Musulunci. Ga abubuwan da muka gani yanzu, babu, ba su da maƙiya lamba ta ɗaya irin Iran, saboda a nan ne ake da ideology ɗin da ke shirya mutane domin tarban mai ceto Imamul Mahadi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Ba wata hanya in bancin hanyar tarjiya. Wannan matrix ne, the more ka ce a cikin shi zaka shiga ka yaƙe shi, the more zaka ƙara wa matrix ƙarfi. Ya ake yaƙan matrix? Shine a ƙirƙiri frequency wanda yake contradicting ɗin na matrix. Frequency ne ke contradicting ɗin matrix, frequency ɗin wilayatul faqih ne yanzu, jagorancin malami mujaddadi. Domin wannan bala'in, Malam Mahadi, mu yan ta gefe abinci ɗaya muka yi magana, lafiya sun shirya mata, tsaro sun shirya mashi, mulki sun shirya mashi, zamantakewa sun shirya mata bala'inta, tattalin arziki, kowane janibi, education sun shirya. Wa ya isa ya yaƙe shi in ba wanda zai samu madadi daga Allah Subhanahu wata'ala ba?
Tabbas.
Ba wata hanya bancin tirjiya da komawa gefe a yaƙe su, ba a shiga cikin su a yaƙe su ba, don da ka shiga cikin su ka zama su.
Tabbas.
Wanda shine kuma jagoran mu Maulana Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky yake ta yi a nan Najeriya yau shekara 47. Ya ware yana ta faɗakar da al'umma cewa wannan tsarin biyayyar shi tana hannun waɗancan miyagun ne, ba masu mulki ne matsala ba. Tsarin da yake tafiyar da ƙasar wanda aka zo aka danƙara mana, sai an kore shi, sannan za a yi shimfiɗa tsarin da zai ceci al'umma. Ba wata mafita, la mahalata, a yi gabas, a yi yamma, a yi kudu, a yi arewa, dole sai wannan, ko an ƙi ko an so. An yi lokacin da su sai da suka fara kiran nan, akwai malaman da ke ce musu ba su gano ba, ai a shiga a yi kama soja, a kama ɗan sanda, a kama civil servant, a yi kukkurɗa, a kukkutsa. An yi jagororin a shiga a gyara, manyan malaman ƙasar nan, in dai an samu shugaba musulmi, shikenan. To da aka kukkutsa aka kukkurɗa, ba an daddanne su ba?
Ƙwarai kuwa.
Duk gwaje-gwajen da za a yi an gwada, bai yi ba.
Tabbas.
Saboda matrix ne, sai an hita wajen matrix ake iya yakan matrix. Hanya ta biyu kuma, daidai gwargwadon abin da mutum zai iya a mustawar shi ta shi ɗaiɗaiku, ya san ya bi hanyoyin da zai mallaki abincin shi da kanshi, ko kuma su yi group da maganin shi da kanshi, ko kuma su yi group.
Ko da bai ba su iya kawarwa gaba ɗaya ba, su ɗan rage, su rage raɗaɗi.
Ya yi ta ƙoƙarin rage raɗaɗin. Sosai.
A riƙe iri, a riƙe breed na dabbobi, a ƙi sakin su, a ƙi bari. Hatta wannan insecurity ɗin ai da ake faɗan Fulani da Hausawa da aka haddasa, da kuma faɗan Musulmi da Kirista, da faɗan ƙabilanci tsakanin kudu da arewa, ana son a yamutsa ƙasar. Duk dubaru ne na kashe useless eaters da kuma anshe musu iri da breed na dabbobi da kasuwa, domin ya zama an shimfiɗa musu sabon tsarin da za su yi biyayya. In sun kai ga abin da suke buri, hatta gwamnatoci duk za su rusa ne da kamfanoni, a sake sabon zubi. Wannan ita ce kawai hanyoyin da za mu iya cewa da za su iya amfana al'umma. Hanya ɗaiɗaiku ga abin da za a yi, babban hanya kuma a je a dafa ma da'iyallah, wanda shi kaɗai ya san hanya, ya san sharrin su, ya san hanyar bi a yi maganin sharrin su, kuma komi da ƙarfinsu da dubararsu yana da taimako na Allah, domin ƙwaƙwalwa ɗaya ba za ta iya yaƙa waɗannan mutanen ba sai an haɗa da Allah.
Tabbas.
Dole sai dai taimakon Allah zai iya gama da wannan, a yi sa'ayi Allah ya kawo da'ami. Wannan ce kawai hanya, ba wata. Ina ganin insha Allah wannan je na dai faɗi mafita ni a tawa mahanga ɗin.
To insha Allah. Insha Allah, Malam Doctor, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba bibiyan mu a cikin wannan shiri na Najeriya Ina Mafita, inda mukan yi tsokaci tare da ƙarin haske da sharhi a lokuta mabambanta kan abubuwan da suka dame mu kuma suke ci gaba da ci mana tuwo a ƙwarya a wannan ƙasa baki ɗaya, musamman kuma a wannan yanki namu na arewacin Najeriya inda al'ummar musulmi suka fi yawa.
Wallahi ya Allah.
To a yau mun tattauna akan matsalan abincin GMO da ake ci gaba da danƙara ma al'umma. Already daman ya daɗe a cikin al'umma. To amma yanzu musamman ya zamto ana yawan tattaunawa a kai, a bisa wannan muka gabatar da wannan shiri domin ƙara wayar da kai akan wannan abinci da duk sauran nau'ika na GMO. Daga ƙarshe kuma muka gangaro wajen faɗin illoli a lafiyance da kuma harkan tattalin arziki da kuma a ƴanci ma na rayuwa, har ta kawo mu ga mafita kamar yadda aka ji. To fatan mun faɗaku kuma za mu amfanu mu amfanar da al'umma waɗanda muke rayuwa tare da su. Kamar yadda muka saba, bayan kowane makonni 2 muke gabatar da wannan shiri. Malam Doctor, muna ƙara godiya, Allah ya saka da mafi alkhairi, a gaishe da su Malama Jannat.
Insha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.